Jam'iyyar PDP ta rasa matsayinta na babbar jam'iyyar adawa a Majalisar Dattawa da ta Wakilai a Najeriya, bayan da wasu 'yan majalisa 21 suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyu daban-daban. Rahotanni sun nuna cewa wasu 'yan majalisar wakilai da suka fito daga PDP shida ne suka sauya sheƙa zuwa APC. Haka kuma wasu 'yan majalisa shida daga jam'iyyun Labour Party da YPP sun sauya sheƙa zuwa ADC. Wannan na zuwa ne bayan da wasu 'yan majalisar dattawa tara daga jam'iyyun suka yi hijira zuwa ADC. Jaridar The Nation ta rawaito sauyin sheƙar ya gudana ne yayin zaman majalisar da Godswill Akpabio ya jagoranta a majalisar dattawa. A gefe guda, shi ma mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ya jagoranci zamansu. Masana siyasa na ganin wannan ci gaba na nuna ƙarin rauni da PDP ke fuskanta a matakin majalisar dokoki, musamman a daidai lokacin da ake shirin shiga yanayin siyasar zaɓen 2027. A cewar masana, jam'iyyar PDP, wadda ta shafe kusan shekaru 16 tana mulkin Najeriya kafin zuwan APC a 2015, ta daɗe tana fama da rikice-rikicen cikin gida, rabuwar kai tsakanin shugabanni da kuma rashin daidaito wajen tafiyar da harkokin jam'iyyar. Wasu dai na ganin sauyin shekar da ake gani a majalisa yana daga cikin alamun da ke nuna yadda wasu 'yan siyasa ke neman mafita a wasu jam'iyyu, musamman ma APC wadda ludayinta ke kan dawo a ƙasar. Sai dai wani lauya a Najeriya, Barista Alzubair Abubakar, ya ce ba batun sauyin sheƙa ba ne kaɗai matsalar PDP, domin a cewarsa akwai rikice-rikicen shugabanci da batun shari'o'i da kuma rashin haɗin kai a jam'iyyar. A shekarun baya-bayan nan PDP na da gwamnoni fiye da 13, musamman ma bayan zaɓen 2023, amma rikice-rikicen cikin gida da sauyin sheƙa sun sanya wasu daga cikinsu ficewa daga jam'iyyar, lamarin da ya rage mata tasiri a wasu yankuna. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.